Mijin Hanifa, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da da suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu haɗi zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na 11. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 10, mun dakata ne daidai inda bai kula ta ba dan haushi ta bashi da ta ce ba kukan rashin sa za ta yi ba, duk da shi ya fara missing nata tun kan ta tafi. Tun kan ya tafi. Wata zuciyar ta ce, "To me yasa ma zaka missing ɗinta?" Wata zuciyar ta ce, "Kila dan saboda kukan nan ne da ta dan saba yi a lokacin da kuke tare." Gajeren tsaki yayi ya shiga haɗa kayansa. Hanifa kuwa ɗaki ta shige, ta haye gado, ta shiga rusa kuka, kukan da ta rasa ma na menene guda ɗaya. A haka har bacci ya awon gaba a matsayin shi na ɓarawo ya sace ta. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin muka dakata. Haka dai ina tunanin ban manta ba. Washe gari misalin ƙarfe 9:12 ya gama shirinsa tsab cikin kakinsa ya fito, bai ganta a falo ba. Ya san hakan na da alaƙa ne da fushin da ta yi jiya. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, ganin ta yi kwance bisa gado, ko wanka ba ta yi ba. Tana jinsa ta rufe ido, wai ita ala dole bacci take. Zama ya gefenta, sassanyen kamshin turaren sai da ke hancinta. "Na san ba barci kike ba, so is better idan kika tashi muka yi sallama ko? Who knows ko ba zan dawo ba. Kin san yadda yanayin aikin namu yake." Last statement ɗinsa ne ya sa ta miƙewa ta zauna. Kallon ta yayi na ɗan lokaci kafin ya ce, "Me ya hana ki tashi ki breakfast?" Baki a ture ta ce, "Ba komai. I don't feel like eating." Kallon ta yake da mugun mamaki, wai dama ta iya fushi haka? Miƙewa ya nufi ƙofa ba tare da ya juyo ya kalle ta ba ya ce, "Make sure kin tashi daga bed ɗin nan kin yi brush kafin na dawo." Bai jira cewanta bai fice. Ta bi bayansa da harara, wani haushi ta kuma ji, duk ranta ya jagule. Miƙewa ta yi ta wuce bathroom ta yadda ya ce. Tana fitowa daga bathroom ɗin ya shiga hannunsa ɗauke da plate ɗin milk. Juyowa ya je ya juya bisa beside. Fuskansa babu walwala ya ce, "Oya, zo ki zauna." Babu musu ta karaso ta zauna, sai kallon shara ɓanta yake ƙasa-ƙasa. Tea da bread ne ta shiga ci kaman bata so, sai da ya tabbata ta ci sosai ya miƙe yana kallon agogonsa ya ce, "Zan tafi yanzu. Please, Phillips zai kawo miki shopping na gida anjima." Wata leda ya mika mata ce, "Ga wannan naki ne." Kaman ba za ta karɓa ba, sai kuma ta sa hannu ta karɓa. Trolley ɗinsa ya shiga ja har zuwa ƙofa, sai da ya kai daidai ƙofa ya zo yana kallonta. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Allah sa damu da alkhairi." Kaso kasa yin komai ta yi sai kallonsa da take har ya fice, tana jin ƙaran footsteps ɗinsa daga stairs. Da sauri ta ƙarasa window daidai lokacin da Phillips na buɗe masa mota. Kaman ya sani ya ɗago kai yana dubanta. Hawaye na zuba idanta wanda ta rasa gane dalilin zubansa. Nan ta shiga ɗagawa ya Haidar hannu. Murmushi yayi ya ɗaga mata hannu haɗi da wurga mata kiss, sannan ya shige mota. Sai da ta ga ficewarsu sannan ta dawo ta zauna jiki a mace. Wani sabon kuka ta shiga rusawa wanda ta rasa gane dalilin yinsa. Ta fi awa guda tana zaune a wajen tana ta yin kuka. Abu guda ɗaya ta sanya a gaba shine kuka tun daga lokacin da ya tafi. Idanuwanta duk sun yi ja sun kumbura, haka nan fuskarta ta yi jazir. Tana zaune a wajen ta ji ana danna bell. Ƙasa ta yi kasa tashi ta yi ta buɗe, sai dai me danna bell ɗin ne ya gaji ya shiga ƙwanƙwasa ƙofa. Da ya gaji ya kalli ba a buɗe ba, yana ƙwanƙwasawa da ƙarfi. A kufule ta miƙe ta nufi ƙofa. Ganin Latifa ce yasa ta jan dogon tsaki ta koma kan cikin falon ta yi zamanta. Latifa dai bata ce mata komai ba, ta karɓi kayan hannun Please dan dama tare suke. Ta masa sallama ta shiga da kayan kicin. Har a lokacin Hanifa na zaune tana goge ragowar hawayen idanta. Zama Latifa ta yi a gefenta ta soma magana a hankali cikin sigarar rashi. "Sisi, please ki yi haƙuri ki daina kuka, yayanki ba jima zai ba, da zaran sun gama abin da suka je yi zai dawo, ki daina damuwa. I will be here for you." Wani uwar harara Hanifa ta sakar mata game da jan dogon tsaki, sannan ta ce, "Dalla malama, ina ruwanki da ni? Ce miki aka yi kukan rashin sa nake? Idan ya ga dama ma kar ma ya kuma dawowa mana. As far as zai maida wajen iyayena da ƴan uwana masu ƙaunata. Kin wani kwaso kafa kin zo dan asara, ke ko kunya ma ba kya ji, ki rinka bin saurayi har gidansa kuna alfasha. Enough." Latifa ta daka mata tsawa.
Nan kuma ta tuna huɗuban da Haidar ya yi mata kan cewa ta yi haƙuri da Hanifa, ta riƙe masa ita amanar har ya je ya dawo, sannan idan son samu ne ko kuda baya so ya taɓa jikin Hanifa har ya dawo. Sai ta saita kanta, ta yi ƙoƙarin yi a hankali ta saita kanta. Hanifa kam tuni ta wuce ɗaki ta haɗe da bangon ƙofa. Latifa ta sauke ajiyar zuciya, don kuwa ta san tabbas zaman su da Hanifa akwai rikici. Dole ne ta shanye duk wani wulakanci saboda son Haidar da take yi. Mikewa dai ta wuce kicin ta ɗaura musu lunch, sannan ta yi sorting out kayan da Phyllis ya kawo. Bayan ta dawo falo ne yanda Hanifan ta tashi ta ga leda ajiye a wajen. Ɗauka ta tana bin ledan da kallo kafin ta shiga buɗewa. Pads ta gani da magunguna, ta ɗauka ta wuce ɗakin Hanifa, kai tsaye ta shiga knock. Sanin ko za ta kwana wajen tana kwankwasawa ne Hanifa ba za ta buɗe ba, yasa ta murɗa handle ɗin kofan a hankali sannan ta shiga. Zaune ta same ta gaban dressing mirror tana ɗaura ɗan kwali. Murmushi Latifa ta yi ta ƙarasa ta zauna a bakin gado tana kallon yadda Hanifan ke ɗaura ɗan kwalin. Sai ta ji sha'awan atamfa tun da ita kayanta English wears ne akasarin su. Cikin ƙanƙanin lokaci Hanifa bata ce da ita har ta gama abun da take. Latifa ta ɗan yi gyaran murya ta ce, "Sisi, I'm sorry regarding what happening earlier. Dan Allah ki haƙuri, mu zama friends, mu rinka cin abinci tare, mu yi taɗi tare, please, kin ji?" Wata harara Hanifa ta galla mata kafin take cewa, "Ma kike da suna? Bari in faɗa miki, na fi ƙarfin zama ƙawar karuwa. Ke, ni fa kin dame ni. Shi wanda ya ce ki zo gidan ki zauna ki yi zaman dan shi mana. Amma ni dan Allah ki daina shiga hidimata, dan Allah bana so." Daga haka ta juya ta fice ta bar mata ɗakin. Latifa ta haɗiye baƙin cikinta don kuwa kalaman Hanifa sun mata zafi matuƙa. Ajiye ledan ta yi ta fice daga ɗakin ta wuce kicin ta ƙarasa girkinta. Hanifa kuwa na zaune a falo ta haɗe kafafuwa tana kallo. Idan Latifa ta gifta ta, ta ja dogon tsaki tare da jefa mata harara. Ko da Latifa ta mata tayin abinci, banza da ita ma ta yi kamar ma bata san da wata halitta a wajen ba. Haka suka shafe kwana kusan 5 a haka. Haidar ya yi waya da Latifa ta sanar da shi lafiya suke zaune duk da ta samu soyayyar Haidar. Tun safe take murƙusoso a ɗaki tana juyi tana kama mararta. Shiru Latifa bata ji ɗuriyanta ba har rana ta yi. Gashi ta mata iyaka da shiga ɗakinta. Abun duk ya biya dami Latifa ganin ko breakfast Hanifa bata fito ta yi ba. Da haka ta yanke shawarin shiga ɗakin dubo ta. A sitting ta ƙarasa ganin Hanifa kwance tana juyi tana kuka da ƙyar. Ɗago ta yi tana faɗin, "Sisi, lafiya? What's wrong? Are you sick?" Kasa ba ta amsa ta yi sai juyi take. Tana ɗagowa ta ga jini duk ya ɓata mata jiki. Taimaka mata ta yi ta kai ta har bathroom ta duba wani wannan ledan da ta shigo mata da shi ta ciro pad ta kai mata, sannan ta dawo ta gyara ɗakin tsaf. Hanifa na fitowa ta ga har Latifa ta gyara wajen tas da shi. Kwanciya ta yi bisa gado ta dukunkune. Latifa ce ta turo kofan ta shigo da ruwan Lipton mai haɗin maganin menstruation pain. Ta ɗago ta ta ce, "Maza tashi ki sha, ga magani na ka miki." Girgiza kai Hanifa ta yi alaman a'a. Cikin lallashi Latifa ta ce, "Tashi ki sha, it will help you. Kin gani ma da ciwo na kenan tunda kin ga ni ma da ciwo na kenan tunda wata dakta ta bani shi kenan na rabu da shi." Kallon ta Hanifa ta ɗan yi sannan ta sa hannu ta karɓa, ta ɗan sha ba sosai ba. Fita Latifa ta kuma yi ta shigo mata da filan na abinci ta sa ta a gaba sanda ta ce, nan ta kwanta ta yi bacci. Ba ita ta farka ba sai wajajen la'asar, sosai ta ji daɗi da ta farka kamar ma ba ta period haka ta ji, ta tuna irin wulakancin da ta yi wa Latifa da irin tsanar da ta mata. Allah sa'ar Allah sarki, ashe duk munin halin ɗan adam yana da good side ɗinsa. Kawai sai ta ji duk babu daɗi, duk da har a yanzu tsanar Latifan na nan a ranta. Miƙewa ta yi ta faɗa bathroom ta yi wanka kafin nan ta fito falo ta samu Latifa na kallo. Murmushi Latifa ta sakar mata kafin ta ce, "Kin tashi?" Kai kawai Hanifa ta gyaɗa mata sannan ta ƙaraso ta zauna ɗaya daga cikin kujerun. "Ga abinci a dining, ko na kawo miki nan kici," cewar Latifa. Girgiza kai Hanifa ta ce, "No, na ƙoshi, sai ko in an jima. Eh, dama ina so na ce miki ki haƙuri bisa abubuwan da na miki a da." Murmushi Latifa ta ce, "Babu komai wallahi, ni yanzu nake son Aliyu haka Yanda nake son Aliyu haka na ɗauke ki tamkar ƙanwa. Take annurin fuska Hanifa ya ɗauke, ta gyara zama ta ce, dan kina son sa shine kika ba sa kanki a matsayin ki na ɗiya mace? Shi namiji ba zai nuna a jikinsa ba sai ke. Sannan ko da aure kuka yi, ai ba zai ganki da kima ba, don kuwa kin watsar da karama da mutunci da darajar da addinin Islama ta miki. Sosai jikin Latifa yi sanyi da kalaman Hanifa, ta yi mamaki karamar yarinya da ita ta yi wannan zurfin tunani. Ganin jikin Latifan ya yi sanyi ya sa Hanifa ta sami ƙwarin gwiwan yi mata wa'azi sosai, har yanayin suturun da take sakawa sai da Hanifa ta mata wa'azi a kansu. Ga mamakin Hanifa, hawaye ta gani kwance kan fuskar Latifa, nan ta ji tausayinta ya rufe ta, ta miƙe ta ƙarasa kujerar da take riƙe hannayenta ta ce, "It's not too late, it's not too late. Ki roƙi Allah ya yafe miki, dan shi mai yawan afuwa ne da gafara wa bayinsa matuƙar tuba ta gaskiya suka yi." Latifa na kuka ta ce, "Dole ne kuka ne fa, ko kin san Haidar zina ba halinsa ba ne. Na yi seducing ɗinsa, na rinka yaudaransa, ina kwaɗaitar masa kaina. Tun yana korata yana hana ni, ban taɓa gajiyawa ba, har sai da shaiɗan ya yi mugun jagora na jawo ra'ayinsa ya soma biye mun. Amma wallahi ba halinsa ba ne, hasali ma bai da budurwa, baya kula kowa sai ni. Da na ce masa ba rana ba dare, babu damina babu rani, na nace mishi ko da yaushe ina makale da shi har na rinjaye shi. Kin ga kuwa dole ne kuka, na cutar da shi. Ni duk a gani na hakan soyayya ne." Kuka mai ƙarfi ya kuma kubce mata. Dawowa ni fa ta yi ta duka, tausayin Haidar ya daɗa shiga, lallai ya haɗu da makircin mace ne. Ta rungume Latifa tana faɗin, "Ki yi shiru, ki daina kuka, Allah zai gafarta miki idan kika roƙe shi gafara." Da ƙyar kukan Latifa ya tsagaita, Hanifa ta dube ta tace, "Ki tashi ki sallah, kin ji ana kiran sallar la'asar." Latifa ta ce, "Ai na yi duka tun asuba." Zaro ido Hanifa ta da mugun mamaki ta ce, "Sallolin ne kika yi su tun asuba?" Latifa ta ce, "Eh, haka nake yi, kar commitments su mun yawa na zo ban samu ne ba." Hanifa ta girgiza kai ta ce, "Babu abin da yake gaba da sallah. Duk tarin commitments ɗin da suke gaban mutum dole ne, wajibi, farilla ne na asali, ba wanda wani zai iya ɗaukawa wani ba ne. Sallah ita ce ginshikin aikin mutum. Sallah ita ce za a fara tambayan mutum a kanta da zaran ya mutu. Idan ta yi kyau, to fa dukkanin ayyuka sun yi kyau. Idan ba ta yi kyau ba, to fa sauran ayyuka sun rushe. Sallah dole ne, ko me kike yi, da zaran lokacin ta yayi ki daina ki sallah. Babu aikin da Ubangiji yake so kamar yin sallah akan lokacinta, faɗin manzon mu sallallahu alaihi wasallam." Latifa ta yi shiru tana kallon Hanifa inda take kwararo mata bayani, sannan ta ce, To kenan sallolin da na yi kafin lokutan su shiga ba su ba kenan?" Hanifa ta gyaɗa mata kai ta ce, "Ƙware ko, ba a yin sallah alhalin lokacin ta bata shiga ba. Ƙaramin yaro wanda shari'a bata hau kansa ba, mai bacci, mace mai jinin biki ko al'ada da mahaukaci su ne sallah ta sauka kansu. Sannan shi mai bacci da zaran ya tashi, ko da lokacin sallan ta fita, to zai rama wannan sallan kafin yayi wacce lokacinta ya shiga. Misali, mutum na bacci lokacin azahar ya wuce shi bai farka ba sai lokacin da ake sallar la'asar, to ba la'asar zai yi ba, azahar zai fara yi kafin yayi la'asar din." Latifa ta jinjina kai ta ce, "Na fahimta, yanzu bari in tashi na biya sallan azahar sannan na yi la'asar, kuma insha Allah ba zan sake yin haka ba. Na gode sisi na, Allah ya saka miki da alkhairi." Murmushi Hanifa ta ce, "Ai babu komai anti Latifa, yi ma wani ai yi ma kai ne." Shigewa Latifa ta yi ta yi sallolinta ta fita, ta samu Hanifa ta ce, "Sisi, idan ba za ki damu ba, mu je kasuwa mu siyo littattafan addini ki rinka koya min don gyara ibada na." Hanifa ta zaro ido ta ce, "Kuji, kuji anti Latifa, dai kin ɗauka ni ɗin malama ce?" Latifa ta ce, "Ƙware kuwa, sai dai ba za ki koya min ba, ki taimaka min please. Kin ga ni ɗin marainiya ce, babu uwa, na tashi haka na tashi, sannan mahaifina bai bani ilimin addini ba sai na boko. Tun a firamare da ake mana IRK na tsanci wasu abubuwa, sannan kin ga yanayin environment ɗin da na tashi. Please ki taimaka min dan Allah, ke ma Allah zai taimake ki." Sosai Hanifa ta ji tausayin Latifa, sai yanzu ta gane a shahar da rashin sanin addini ne yasa ta Latifa shiga wani yanayi na rayuwa, amma ko babu komai tana da good heart.
Sannan insha Allah za ta taimaka mata da iya ɗan abin da ta sani. Kin yi shiru, Sisi. Are we good to go? Please don't say no. Murmushi ne fa ta ce, "Na yarda zan koya miki mu, duk da ni ma ɗaliba ce. Yanzu ki kira ya Haidar ki ce masa za mu fita." Rungume ta Latifa ta ce, "Na gode Sisi, bari in kira shi." Ta kira namban Haidar, ya fi abin da ya fi, amma baya shiga. Ta dubi Hanifa ta ce, "Kila suna wajen da babu network." Hanifa ta ce, "Is possible. Yanzu dai mu je kafin dare yayi, idan ya so ko da mun dawo sai ki masa waya ki faɗa masa." Haka suka fice, Latifa ta ja su a motan ta kera 4Matic E3 E350. Gwanin sha'awa suna tafi suna hira. Hanifa ta yi ta mata hiran su mami da su inna. A haka suka isa kasuwa suka sayo littattafai irin su akadar, tauhidi, hadisi da sauransu. Har karatun Alkur'ani Hanifa sai da ta koya wa Latifa. Kan sati ya zagayo, Latifa ta soma picking. Kama daga wankan tsarki, hada baki, alwala da sallah, duk dai sai da Hanifa ta nuna wa Latifa yadda ake yin su. Sai yanzu ne ma wani wasan mahaifinta yake da daɗa tasiri a ranta. Hakika ya cuci rayuwanta, Allah ne kawai zai mata sakayya. Ya kira ta ya fi sau nawa ba ta ɗagawa, wani mugun tsanarsa take ji, ba ta jin za ta iya ci gaba da rayuwa ma da shi. Yau suna zaune bayan sun gama karatu suna kunna kallo. Latifa ta ce, "In gafa cikin satin nan su Aliyu fa za su dafa ina tunani." Sai da gaban Hanifa ya faɗi wanda ta rasa dalilin hakan. Ta yi murmushi on the contrary. Ta ji daɗin zancen, tana son ganinsa. Aiko suna cikin zancen wayar Latifa ya ƙara. Ta ɗago da murmushi tana duban Hanifa ta ce, "Kinga, kinga ɗan halal, muna zancen sa ya kira." Nan Latifa ta ɗaga suka gaisa, ya shiga mata gobe za su iso Lagos insha Allah. Hanifa kan wani ƙatutun bakin ciki ne ya tsokare mata makoshi, ta rasa gane kishi ne ko menene. Ta miƙe kawai za ta wuce ɗaki, sai jiyo muryar Latifa ta yi tana faɗin, "Gata nan, bari in bata." Alamun ya Haidar ya tambaye ta kenan. Da sauri ta ce, "No, please, ki gaishe ta. I want to use the bathroom." Latifa ta gyaɗa mata kai sannan ta ce da Haidar, "Ta tashi, ba ta kusa, sai dai ka kira later." Jikin Haidar ya ba sa haushi Hanifa ta ji, dan ya san halinta sosai by now. Washe gari tun safe Latifa ta tashi ta shiga gyaran gida. Ko da Hanifa ta ce za ta taya ta, kin yarda ta yi, wai ba za ta saka malamanta aiki ba. Hanifa ma haka ta haƙura ta yi, sai ta yi kawai. Haka ne suka raba aikin, gwanin ban sha'awa suke gudanar da ayyukansu domin ɗayan ta ƙi yarda ɗayan ta zauna. Ɗakin Haidar Latifa ta shiga don gyarawa, ta share ko ina ta gyara, har za ta fita ta ga wani ɗan box a gefen bedside. Ya mata kyau sosai, jikin box ɗin ya sha zanen heart da flower. A ranta ta ce, ƙila Aliyu zai yi proposing mata ne at last. Ƙila ma ring ne a ciki. Haka kawai ta ji zuciyarta na son ganin me ke ciki. Ta shiga buɗewa kuwa gabanta ne ya yi mugun faɗuwa ganin hoton Hanifa a ciki. Ga red flower an ɗaure shi da wata zoben diamond. Tana gama gani jiki a sanye tana mamakin wani irin so Aliyu ke ma ƙanwarsa haka. Soyayya da ya fi kama da na ma'aurata. Tana cikin tunanin wata 'yar takarda ta faɗo, jiki an rubuta, "To my dearest wife Hanifa, I love you with all my heart and soul. Ban san ina son ki ba sai da na soma zama tsakani da Allah da ke. Na cire son zuciya. I hope za ki karɓe ni mu yi zaman mata da miji, mu cika wa iyayenmu burinsu. Ni Aliyu Haidar na amince ni mijin Hanifa ne. This is from the bottom of my heart. Captain Aliyu Abubakar." Jiri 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 juyayi juyayi ne juya juya jiri. Ya soma ɗiban Latifa tana shin abin da take gani gaskiya ne? Shin abin da take ganin haka ne? Shin daman Aliyu mijin Hanifa ne ba wata ba? Mutuwar tsaye Latifa ta tana bin takardar da kallo. She could believe what she seen.
Ta jima tana juya takardar tana kuma karantawa. Muryan Hanifa da ta jiyo tana rangada mata kira yasa ta saurin saita kanta. Ta maida takardar cikin box ɗin, ta maida shi yadda ta gani, sannan ta fito daga ɗakin. Kallo Hanifa ta bi ta da shi, ganin yanayin ta ya sauya, ta yi wata sukuku da ita. Ai da sauri Hanifa ta matso ta riƙe hannunta ta ce, "What's wrong, Aunty Latifa? Wani abu ne faru?" Kallon Hanifa kawai take, wani mugun tausayin ta ya dira mata. Murmushi ta ce, "Ba komai, Sisi. Kin san me nake so da kin?" Hanifa ta girgiza mata kai alamar a'a. Latifa ta ce, "Fine, ɗauko mayafin mu fita." Galala Hanifa take kallon ta kafin ta ce, "We too." Latifa ta ce, "Ke dai kawai ɗauko mu je, please, it is urgent." Kallon ta Hanifa ta yi, fuskanta ɗauke da damuwa, ta ce, "Ki waya da ya Haidar ne? Wani abu ya same shi ne? Please ki faɗa min me ke faruwa." Hannunta Latifa ta riko ta saka mata mayafi ta ja ta suka fice. Hanifa dai kallon ta kawai take, amma ko kaɗan hankalinta baya a jikinta, gani take kamar wani abun ne ya samu ya Haidar. Ba su zarce ko ina ba sai salon. Latifa ta saka gyarawa Hanifa gashinta, aka yi coiling ɗinsa, nan da nan ta yi kyau. Makeup artist da ke shagon ta mata makeup, duk da ɗan light ne, amma ba ƙaramin kyau ta yi ba. Kai ka ce gasan sarauniyan kyau za ta yi. Kallo kawai Latifa ta fita da shi, a fili ta furta, "Tsarki ya ƙara tabbata ga mahalicin wannan kyakkyawar halitta." Kallon ta Hanifa take galala kafin ta ce, "What's all this for?" Murmushi kawai Latifa ta yi. Bayan an gama mata kwalliyan ta biya charge ɗin suka fito. Kai tsaye wani boutique suka wuce. Kaya masu kyau da tsada ta zaɓa mata ta manna shi cikin Hanifa. Ta manna shi jikin Hanifa. Tun kan ta sa ta ga yayi mata fitting ɗinta. Babban yatsanta ta ɗaga mata alaman jinjina ta ce, "Superb." Hanifa dai gaba ɗaya ma she's lost to, ta rasa gane dalilin Latifa na yin wannan hidima. Ba su suka dawo gida ba sai wajajen ƙarfe 2 da minti 17. Latifa ta yi girki mai ji da daɗi, ta jere komai kan dining. Babu yandan Hanifan ba ta yi ta taya ta aikin ba, sai mata ta yi ta yi, ta ce ita ta bar shi, ita za ta yi, kar ta bata mata kwalliyanta. Dole ta saka ta ta saka rigar da suka sayo. Wata gown ne red mai makeken duwatsu, sannan ya kama ta sosai. Daga ƙasa kuma ya sha tsago har zuwa cinyanta. Ta zuba mata da gashinta ta baya da ya sha gyara. "Ya salam," abinda Latifa ta iya faɗi kenan, ta ce, "Sisi, you look gorgeous. Masha Allah, wai ni dan Allah wannan kwalliyan duk mene? Ni fa ban gane ba, I need an explanation." Hanifa ta faɗa ne baki a ture. Zama Latifa ta yi bisa stool kafin ta ce, "Wannan kwalliyan is for husband." A zabura Hanifa ta ɗago ido tana dubanta, sannan ta ce, "Sorry, I don't get you. I don't get you. Me kike nufi?" "Yes, abin da nake nufi na tarban mijinki ne Aliyu." "Kar ki damu, Sisi, na riga da na san cewa Aliyu mijinki ne. You don't have deny it anymore." Girgiza kai Hanifa ta shiga yi tana faɗin, "No, no, aunty, no, Aunty Latifa. You have got this wrong. Ya Haidar yayana ne, ba mijina ba. Beside, ke shaida ce. Ai kina gani." Dariya sosai Latifa ta shiga ganin yadda Hanifan duk ta duburbuce tana Musa Haidar ba mijinta ba ne. Hanifa ta dan bata fuska ta ce, "This is not funny. It is not a joke." Da ƙyar Latifa ta saita kanta kafin ta ce, "You guys are funny wallahi. Ban taɓa jin irin soyayyar ku ba, not even in a film. But anyway, kun zo da sabon salo kuma kun burge ni. Dukanku kuna son junanku, but you don't even realize. Ko da yake Haidar ya gane yana son ki, and believe me, he is ever ready to show his love for you." Ta taso ta riƙe hannunta, ta taso ta riƙe hannu Hanifa ta ce, "Hanifa, Haidar loves you with all of his heart. I was stupid back then da na yarda karatu kika zo yi nan a matsayin ƙanwarsa. Inspire of abunuwan da suka ta faruwa tsakaninku. Ke kina kishinsa, sannan shi ma yana kishinki. Now is the CC Lokaci yayi da zaki riƙe mijinki hannu bibbiyu. Wabce hannuwanta Hanifa ta yi daga riƙon da Latifa ta mata, tana girgiza kai take faɗin, "No, no, that can be. You misunderstood that. Ni da ya Haidar ba ma son junanmu. Hasali ma wasa mun tsani juna. On the contrary, he tired to treat me nicely all of a sudden. But na san hakan ba wai yana nufin sona ya fara ba. He will never love me. Ya sha faɗa min haka. Ke shaida ce, ke yake so, ki ce ke ce budurwarsa." Ai da sauri Latifa ta toshe bakin Hanifa da hannunta ta soma faɗin, "Please don't say that. Wallahi Haidar baya sona. In fact, bai taɓa sona ba. Ni ce dai mai son shi, ba zai taɓa sona ba. An ina ƙara roƙonki ki yafa min akan abubuwan da suka faru tsakanina da ya Haidar. You are the love of his life, Hanifa. You are his destiny, his soulmate. You guys do love each other. Please stop suffering and accept the fact that you love each other." Ƙwalla ne ciko ido Hanifa. Latifa ta riko hannayen da ta ce, Oh no, please. Don't let those tears spoil the makeup. Promise me zaki kula da ya Haidar. Please. Please, please, I beg of you. Say yes, kin ji sisi?" Hanifa ta ɗago tana duban Latifa, wani tausayinta ne ya kama ta. Ta sani tsananin son Haidar. Murmushi ta ce, "Just because you insist." Rungume ta za Latifa ta yi tana ƙoƙarin mai da ƙwallon ta ce, "Thank you, sisi. Zan tafi gida yanzu, idan Aliyu ya iso ki gaida shi please, am maybe na shigo gobe." Marere cewa ne fa ta ce, "No, please don't leave, Aunty Latifa. I beg of you, please." Murmushi Latifa ta ce, "Kinga na zo ban dubo daɗina ba ko? So I have to go and check on him. I promise yau zan zo. I promise you zan zo gobe insha Allah." Ta juya ta fice game da jawo luggage ɗinta. Kallon ta ne fa take yi har ita ta isa kofan falon. Ta juyo ta ce mata, "Na gode Hanifa, na gode da ceton rayuwata da kika yi daga duhu zuwa haske. Allah saka miki da mafificin alkhairi." Hawaye na zubowa na zubo ma Hanifa. Ta karaso da gudu ta rungume ta, da ƙyar suka rabu da juna tana mata waving har ta shiga motan ta fice daga gate din. Sosai Hanifa ta yi kewar Latifa, tana son ta for the sake of Allah. Ta zauna nan tana tunanin rayuwa, kwata kwata ma bata ji karan bell da ake dannawa ba. Can ta ji ana ta faman knocking. Ta taso gami da sai ta kanta ta nufi ƙofa. Yana sanye cikin kakinsa, hannunsa ɗaya na cikin aljihu, ɗaya kuma na riƙe da luggage ɗinsa. Bata san sanda murmushi ya subuce mata ba. Kallon ta yake babu ko kyafta ido, bai taɓa zaton kyawunta ya kai har haka ba, sannan har wani girma ta ƙara yi masa. Bai iya ya ce mata komai ba sai jifa da ya yi da luggage ɗinsa ya rungumo ta ya shiga kissing ɗinta, yana sumbatu yana faɗin, "I miss you, I miss you so much, I miss you so very much, Angel." Ya jima yana kissing ɗinta ya kamun ya sake ta. Hanifa kam gaba ɗaya ma sanyin jiki gaba ɗaya ya kama ta, ta rasa gane me ke faruwa da ita, bata san me take ji game da ya Haidar ba. Kallon ta yake babu ku kyafta ido, ta yi kyau sosai, yana ji a ransa ba zai iya rayuwa babu ita ba. Hannayen ta riƙe suka zauna bisa kujera ya ce, "You looks gorgeous, spectacular. Tell me, me Latifa take baki kika yi wannan kyau haka?" Sai sannan Hanifa ta yi ɗan dariya ta ce, "You see, she is very kind and adorable person. She dey treat me like her own sister. Na ji daɗin zama da ita sosai." Murmushi yayi yana ɗaga gira saman kana ya ce, "I see. So tell me, did you miss me?" Ya ƙara shi maganan yana wani kashe murya. "No, not at all. No, not all. Ni ban so ka dawo yanzu. Ni ban so ka dawo ma yanzu, 'cause Aunty Latifa ta tafi da." Bata bata fuska yana cewa, "Fine, idan baki missing ɗina ba, ni na yi missing ɗinki so awfully." Dariya ta ce, "Just kidding. Na yi missing ɗinka ya Haidar, yanzu mu je ka ci abinci." Murmushi ya manna mata peck a kumatu ya ce, "Let me take a shower first." Kallon ta har ya shige ɗaki, sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "I don't put a mother bad feelings game da canzawanka ya Haidar, amma dai mu je zuwa." Miƙewa ta shiga haɗa abinci a dining. Mintuna kaɗan ya ɗiba ya gama shiryawa, duk da ya ƙago ya ga beautiful face ɗinta. Ya fito cikin Kan ƙananan kaya sun karɓe shi sosai. Kallo ta bi shi da shi a ranta ta ce, "He's always handsome." Zama yayi ta yi saving ɗinsa, ko da ta zo tashi hana ta yayi, wai sai dai ta zauna a rinka kallanta. Ya rinka kallanta ba, ba fa a rinka kallanta ba. To, ni ne ban faɗa daidai ba. Haka ya haidare rinka janta da hira, yana son ta, yana son su saba ne sosai. Wannan hanyar shine ya bi domin su saba. To, ni kuma yanzu bi mu ɓata da ni da su, tunda dai har dare yayi, sai da safe, kuma ku je ku kwanta. Duka duka anan muka dakata, mu haɗa gobe insha Allah. Mijin Hanifa, littafi na.